Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 11 cikin watan Yuni, shekara 2022. Ku saurari iyayenku, ku saurari iyayenku. Inda aka ba mu karatu yana daga Afisawa Sura 6 aya 1 zuwa 3. Afisawa Sura 6 aya 1 zuwa 3. ‘Ya'ya, ku yi biyayya ga iyayenku cikin Ubangiji, domin haka ne daidai. Ku girmama mahaifinku da mahaifiyarku. Wannan ita ce doka ta fari wanda take da alkawali, domin ya zama lafiya gare ku, ku yi tsawon rai a duniya kuma. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Haddacewa na daga Karin Magana Sura 13 aya 1. Karin Magana Sura 13 aya 1. Ɗa mai hikima yakan ji koyarwar ubansa, amma mai reni bayya jin tsautawa ba. Karin Magana Sura 13 aya 1. Karin Magana Sura 13 aya 1. Ɗa mai hikima yakan ji koyarwar ubansa, amma mai reni bayya jin tsautawa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Ku saurari iyayenku, ku saurari iyayenku. Kaunataccen Ubangiji, mun jima muna magana akan yaranmu. Yau bari mu yi magana game da mu a matsayin yara mu ma. Komai shekarunmu, dole ne a kasance da biyayya ga iyayenmu, ko na halitta ne, ko kuma na ruhaniya ne, ya zamanto muna biyayya gare su. Karin Magana Sura 4 aya 10, Karin Magana Sura 4 aya 10 ta ce, "Ka ji ya ɗana, ka karɓi maganata, kuma shekarun ranka za su yalwata." Wato abin nufi shine duk ɗan da ke jin kalmomin iyayensa, to lalle zai samu bishewa har wanda za ta ba da tsawon rai bisa ga wannan bishewa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Idan kun saurari iyayenku, za ku daɗe don inda kuke yanzu sun kasance a can a da. Wato abin nufi, inda muke yanzu da shekarun ne da halin da ake ciki, ai iyayenmu su ma sun yi rayuwa kuma sun kasance cikin wayannan shekaru. Kuna iya samun duk na'urori a yanzu, amma ba ku da ƙwarewa da iyayenku suka yi. Yanzu muna da handset mai ƙwaƙwalwa, muna da kaza, muna da kaza, na'urori daban-daban. Amma irin ƙwarewa da iyayenmu suke da shi, ba mu da shi ba. Mai yiwuwa mu sami girma, wato matsayin aiki ma mun fi su girma da na iyayenmu. Amma kada mu manta cewa Allah ne ya kawo mu duniya ta wurinsu, kuma yana da dalilin da ya yi haka. Kaunataccen Ubangiji, Allah yana so mu karɓi shawara da umarni irin ta ruhaniya domin mu zama masu hikima, kamar yadda muke gani a cikin Karin Magana Sura 19 aya 20. Karin Magana Sura 19 aya 20 ta ce, "Ka ji shawara, ka karɓi koyarwa, domin ka zama mai hikima a ƙarshe." Wato, duk wanda yake so ya zama mai hikima, dole ne a karɓi shawara a kuma bi koyarwa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Yin biyayya ga ikon iyayenmu yanzu yana iya zama kamar nauyi ne. Idan muka lura yanzu iyayenmu yayin da suke ba mu shawara, suna kwaɓanmu, suna ba mu horo domin mu zama nagari, mu muna ga kamar nauyi ne suke zuba mana. Amma daga baya a rayuwa za a yi farin ciki cewa an bi umarninsu. Bari Ubangiji Allah ya ba da haƙurin karɓan shawaran iyaye, haka kuma a jimre har a more ta gaba a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, watakila iyayenmu ba su da ilimi kamar yadda muke da shi.
Har yanzu mu saurare su, wannan ba hujja ba ne da zai sa mu mu ƙi saurararsu. Kada ku taɓa samun taɓo da iyayenku suka samu a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, menene ake nufi da kada mu samu taɓo da iyayenmu suka samu? Sun riga sun fuskanci rayuwa, kuma abubuwa da yawa ya faru da su. Me zai hana abubuwa da suka yi kuskure ko kuma suka kawo musu hari, mu ji shawararsu akan wayannan abubuwa domin mu san yadda mu za mu guje su? Wannan shine nufin kada mu bar taɓo da suka samu mu ma mu same shi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, kada ku taɓa ɗaga murya ga iyayenku, komin fushinku, komin laifin iyaye, kada mu taɓa ɗaga muryarmu a kansu. Wataƙila sun tsufa, sun jinkirta, wato ba sa hanzari ba, muna neman mu tafi wani guri suna jan kafa da sauransu, duk wannan ba hujja ba ne. Kila ma sun wulakanta mu sa'ad da muke kanana a gabansu, duk da haka mu ba su daraja da kasancewarsu a matsayin iyayenmu yadda ta bukata. Kaunataccen Ubangiji, tsoho yana kusa da kabarinsa, kuma maganganunsu na iya haifar da mummunan sakamako. Menene abin nufi? Mutum da ya tsufa, ko miji ne ko mace ne, iyaye da suka tsufa, duk wani kalma da za su furta na bakinsu yana zama, yana kasancewa, wato kamar furci ne. Don haka idan suka yi furci mai kyau za ta zauna, idan suka yi furci mara kyau, wato ta zama la'ana kenan, kuma za ta zauna. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu yi hankali da yadda muke shuɗanya da tsofaffi da iyayenmu a cikin sunan Yesu, amin. Idan kun zama dalilin zub da hawaye, wato ga iyayenku tsofaffi, to lalle kun shirya kanku don hallaka kenan. Kaunataccen Ubangiji, kada mu yadda mu zama dalilin da zai sa iyaye tsofaffinmu su yi kuka. A'a, kada mu yadda. Idan muka yi haka, muna so mu hallaka kanmu kenan. Kar a manta da dokar shuki da girbi. Domin dokar shuki da girbin nan ta ce duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Mu tuna kuma girbi, idan aka zo girbi tana ninkawa ko kashi biyu ne ko har zuwa 100. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana duk wani tsautsayi na shuka mugunta domin kada mu girba shi a cikin sunan Yesu, amin. Inda muka shuka mugunta, bari Ubangiji Allah ya gafarta mana, ya kuma watsar da wannan shuki domin kar ta tsira a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, duk abin da aka shuka a yau, lalle gobe za a girba ta. Bari Ubangiji Allah ya nuna mana kauna da alherinsa. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a nemi samun albarkar iyaye a koyaushe, a sa su farin ciki, a sa murmushi a fuskokinsu, bari su ma su sami kwanciyar hankali duk lokacin da suke tunaninmu. Kada iyayenmu in sun yi tunaninmu su fara zub da hawaye domin mugayen hali ko kuma rashin tarbiyya ko rashin biyayya da ɗaukaka su. Bari Ubangiji ya ɗauke mana wannan a cikin sunan Yesu, amin. Idan sun yi mana laifi tun suna tashe, to a gafarta musu domin kada zunubinsu ya rataya a wuyanmu. Ba aikin yaro ba ne ya hukunta iyayensa bisa ga ko sun yi masa laifi ko wani mugunta, ba harkan yara ba ne su hukunta iyayensu. A bar su ga Ubangiji, shi wanda ya kawo mu duniya ta wurinsu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin.
Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga mataki wanda ta ce duk komin girmanmu, mu girmama iyayenmu mu kuma ɗaukaka su, wato mu darajanta su. Mataki, duk komin girmanmu, mu girmama iyayenmu da kuma mu darajanta su. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Zabura Sura 29 zuwa 31. Zabura Sura 29 zuwa 31. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai albarka mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.